Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, za mu zo mu kawo muku wato magana development, mu kuma wato explain wasu key happenings, abinda Donald Trump yake buƙata daga Nigeria. Gashi nan za mu zo mu magana on Qibla FM. Abinda yake buƙata shi wannan wato shugaban ƙasar America, kamar yadda duniya aka sani, ya ce ya gaya ma Department of War su doki mataki domin kai ma Nigeria hari. Ya ce wai in dai Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Nigeria, in bai doki mataki ya hana kashe-kashe da ake ma mutanen Christian ba, in ji Donald Trump, wai za su kawo ma Nigeria wato hari. Yanzu za mu yi magana abin da yake buƙata daga Nigeria, abin da Donald Trump yake buƙata, right here on Qibla FM. Ku kira abokan arziki ku gaya musu za mu soma wannan bayanat. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on ku access resources mu. Akwai kuma nambobin mu da ake ɗaukawa kira duk lokacin da muka buɗe phone lines, amma ba kowane shiri muke buɗe phone lines ba. Mu soma maganar mu nan yanzu yanzu da za mu yi magana nan, explained abin da ke faruwa a duniya on Qibla FM. Alhamdulillah, suna na Fuadu Umar again. Allah ya sake dawowa da mu. Za mu yi wani guntun magana game da abin da wato shugaban ƙasar America wanda ya shi Donald Trump yake buƙata, yake nema, abin da yake so daga Nigeria. Wato shi Donald da ya ci election ya samu kujera na mulkin ƙasar America, akwai ababa da dama da yake yana so ya yi da bai samu ya yi ba. Sa'an nan kuma anyan nan da ya doko ke so ya bi ya yi wannan ababen hanyoyin kuma ya kamata ya sassake wannan hanyoyin na domin ya samu abin da za su zo su yi takara da shi, domin shekara mai zuwa za a yi takara, babban takara cikin America, wato midterms kenan. Wannan takaran kuma zai nuna wa mutanen Amerikawa me ya yi, wani aiki ya yi. Kuma in ba su samu aikin da suka yi sosai ba, za ya ƙwace majalisar dokoki na Senate da kuma House a hannun kungiyan shi na siyasa, shine Republicans. Za ya ƙwace wannan kujeran. To wannan yana cikin abin da ya sa ya doko wani anya na tariffs, dibiya taxes kan wasu ƙasashen duniya, wanda yanda tsarin shi yake ba taba yin cikin tarihin ƙasar America ba. Wato domin ya tattara arziki yana cikin hanyoyin da yake bi. To ƙasashen da baka da wato wani abin da ke tsakaninku sosai, to she duba inda zai shiga, bi mana in ba ku ya ku bashi abin da yake buƙata wurin kasuwanci, she dibiya muku wani nauyi daban indirectly domin ya samu the same result. Yana yin shi ƙasashe duniya daban-daban yana yi. To a Nigeria me yake buƙata? Me yake nema daga Nigeria? Nan Qibla FM, suna na Fuad Umar, zan shiga cikin wannan magana mu faffasa maganan nan. Na farko, Nigeria kasa ne da yake babban kasa ne, tumbin giwan Africa. Sannan kuma tana da mutane ya fi kowane kasa cikin Africa. Cikin ƙasashen duniya kuma za a da ƙasashen da suke da yawan mutane ma, Nigeria tana ciki. Sannan kuma in aka zo kuma arziki, Nigeria tana da shi. Wasu arzikin an gani, wasu kuma ba san adadinsu ba, domin underdeveloped ne, ba san adadinsu ba. To she Donald ya tashi ya ce zai sa Nigeria cikin ƙasashe na wato countries with particular concern. Ta wannan magana in zan yi shi sauƙi mu fahimce, shine 1998 wani doka ne America ta kafa wannan dokan nan.
Domin ya ba ta dama kowane shekara shugaban ƙasar America ƙasashen duniya gaba ɗai a ta kamishi ƙasashen da yake an gan wai ba su ba mutane dama su yi addini yadda suke so, suna masa musu ko suna masa su sake addininsu, ko suna kama mutum su kulle shi saboda addini. Wannan yana cikin abin da yake sa shugaban ƙasar ya saka ƙasashen duniya daban-daban cikin wannan ƙasashen da yake an sa musu wannan alama, an sa su cikin listing nan. To Najeriya ba ta ciki. Kafin Najeriya ta zo ta shiga ciki, akwai ƙasashe kamar haka. Akwai kasan da ya shi Myanmar, Burma kenan, tana ciki. Akwai ƙasar China, tana ciki, America ta saka ta ciki. Akwai ƙasar Cuba, America ta saka ta ciki. Daga Africa kuma akwai ƙasar Eritrea, America ta saka ta ciki. Akwai Iran, an saka ta ciki. Akwai North Korea, an saka ta ciki. Akwai Nicaragua, an saka ta ciki. Akwai Pakistan, an saka ta ciki. Akwai Saudi Arabia, an saka ta ciki. Akwai Tajikistan, an saka ta ciki. Akwai Turkmenistan, an saka ta ciki. Wanga ƙasashen nan kafin Najeriya kenan suke ga. Sannan shekaran jiya Donald Trump ya saka Najeriya ciki. Sai samu ka duba kan wannan listing ga ƙasashen musulmai suna nan cikin da yawa. Akwai Saudi Arabia, akwai Pakistan, akwai su Tajikistan da su Turkmenistan, ga ƙasashen musulmai ne. Amma wanda mutane suka fi ganewa da sauri cikin wannan list shine Saudi Arabia da kuma Pakistan. Saudi Arabia, me ya kawo ka saka ta ciki? Mu soma daga wurin nan, za mu yi magana kan Saudi Arabia da kuma Pakistan. Saudi Arabia an saka ta ciki domin in ji America wai ba ta so a yi sauran addinan nan, tana dokan matakin hana mutane su yi wani addini in ba musulunci ba, tana dokan wannan matakin. Sa'an nan kuma in aka zo ana neman izini a yi gine-gine domin a yi wani bauta daban kuma, Saudi wai tana taurin kai, ba ta yadda. Sa'an nan kuma daga Saudi kuma wai bai kai ko'ina she a zo a doki a kawo mutum kotu a ce wai ba shi human right, amma za a yi aiki da addini. Su kuma suka ce wannan yana taka doka na human right, abin da ya kamata ne a kada a bari addini ya sa a yi wa doki wani hukunci kan mutum alhali human right shi an violate. Wai ya kamata wannan abin a bari, wai Saudiya ta ki bari wa tana ciki yi. Yana cikin abin da aka sa Saudiya. Banda wannan kuma, wai Saudiya kuma tana fitinan mutanen Shi'a da ke Saudiya. Wai Saudiya tana fitinan su a wannan fitinan da take yi, wai ba ta ba su dama su yi addini yadda suke so. Wai kuma wasu Shiyawan kuma in suka tashi suka buɗe murya kuma, wai she Saudiya ta kama su ta kulle su, ba ta ba su fair trial, ba ta ba su dama su kare kansu cikin kotu. Yana cikin abin da ya sa aka sa Saudiya ciki. Mu koma kuma daga Pakistan. Me yasa aka sa Pakistan ciki? Suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Abin da ya sa aka sa Pakistan ciki, in ji America ta ce wai kasan Pakistan ita kuma tana hana mutane su yi addininsu. Cikin kasan Pakistan a shekarun baya kafin a kafa wannan kasa, mutanen Hindu da Musulmai duka suna zama wurin. Bayan an raba kasan shi aka samu kasan Pakistan. Wasu mutanen Hindu suka tashi suka koma India, wasu kuma daga India suka komo Pakistan. To waɗanda suka saura daga Pakistan yan Hindu su, in ji America, wai Pakistan ba ta ba su dama su yi addini yadda ya kamata, tana musu discrimination. Domin me? Domin su ba musulmai ba ne. Wai banda wannan kuma, wai Pakistan na sa ana auren matansu domin a canja musu addini. Wai yaran matansu tana sa ana auren su, shekaru ba su kai wani shekaru mai yawa sai a aure su sha canja musu addini. Wai wannan kuma yana cikin abin da ya sa ka sa ta ciki. Banda wannan kuma, yan Hindu da sauransu, in ji America, wai Pakistan tana masawa ma mutane Ahmadiyya, wanda kuma su kuma suka ce suna da wani ba annabin da ya zo bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin da ya kiran shi Mirza Ahmed Gulam. Suka ce wai addini su ne, yaddan su ne, bai kamata a masa musu a ce kaman kasu yi addini ba, wai ya kamata ba su dama su yi addinin su. To wannan kuma kasan Pakistan suna da dokokin da yake yana aiki da zafi-zafi kan mutane Ahmadiyya, kan mutane Ahmadiyya, domin wannan magana annabci, in ji Pakistan, ba su yadda ba. To a cikin wa'annan dalilan su ne abin da ya sa aka saka kuma Pakistan cikin wannan listin nan da aka saka Nigeria. To me yasa da aka saka Nigeria she aka yi mata wani barazana za a mata hari, ba yi ma Saudiya ba, ba yi ma kuma Pakistan ba? Nan ya kamata mu buɗe kunnuwanmu, nan magana yake, nan magana yake. In muka duba daga Saudiya, America tana da ciniki, kasuwanci, amfanin da take ci na wurin mai da kuma sai makamai da Saudiya take yi. Tana sai makamai, Saudiya na sai makamai billions of dollars. Sannan kuma wurin mai kuma America tana da yarjejeniya, abin da take so a yi da mai daga Saudiya shi za a yi da ita, shi za a yi, yarjejeniya ne kuma ana tafiya kai. Wani lokaci Saudiya ta yi taurin kai, daga baya kuma ta dawo ta yi abin da, excuse me, ta yi abin da America ke so. To wannan yana cikin abin da ya sa wato America ba ta yi wannan barazana yi ma Saudiya zan kawo hari da sauransu ba, domin akwai ciniki, abin da take so ta same shi ta wani ɓangare. Sannan kuma banda wannan kuma Saudiya kuma in America ta yi wannan magana, duniya ba za a zaman lafiya ba gaske, musulmai za su tashi ransu dai bata. Yana cikin wani lissafi. Amma abin da ya sa ita Najeriya daban ne da Saudiya, abin da ke ciki kenan, domin Najeriya irin taimako da kuɗaɗen da ake bata yana da yawa. Taimakon da ake ba Saudiya na makamai ne, kuma tana sayi ne, kuma tana biya kudade masu tsada. Najeriya ba ta yi haka nan. So da yawa abin da America ke ba Najeriya kyauta ne, kyauta ne. Shi yasa in muka zo ta wato in muka zo ta wurin ɓangaren ciniki, to daga Nigeria she mu ce kafin mu zo wurin cinikin nan, mu koma wurin addini, mu koma wurin addini first. Daga Nigeria, abin da Donald Trump zai bukace ta ɓangaren addini shine na farko, wannan dokan nan da ya bashi dama ya saka Nigeria cikin listin nan, abin da dokan ya nuna duka ya nuna cewa kaman kada a yi alaka da dokokin musulunci, bi ma'ana Sharia law, domin wannan dokokin nan bai aiki a ganinta da adalci wurin waɗanda ba musulmai ba. To muka duba arewacin Najeriya kuma, akwai wannan Sharia law da ake aiki da shi daga arewacin Najeriya. Wani lokacin kuma an kan samu wani situation cikin wannan dokan nan na America ta nuna kuma kaman wasu da yawa ana kama mutane da magana cewa kaman sun yi magana na batanci game da addinin musulunci ko game da wato wani mutum. To nan wani mutum ne, wani addinin musulunci ne ake magana? Addinin musulunci ɗaya ne. Sannan kuma wani mutum ne ake magana, an yi magana game da shi, shi ka gan kawai musulmai sun tashi, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To nan wannan dokoki na daga arewa yana cikin abin da Donald Trump zai yi bukace ya ce a janyo wannan, a bar aiki da su, a koma kan democratic laws na kasa, wanda wannan ƙarƙashin wannan dokan nan, wanda ƙarƙashin wannan dokan nan zai ba da dama kai musulmi ne, kai ba musulmi ba ne, a yi muku abu daidai daidai daidai. Zai ba da dama a yi batun human rights mutum instead a yi batun religious rights shi. Domin nan wai in aka zo da wannan system ana gan kamar wasu ba musu daidai. Banda wannan kuma dokan ya ce Akwai wasu ƙasashen kuma suna da gangan su ce wani ta yi kaza, sha doki wani mummunan mataki kanta ko kan me shi domin addini. Waɗanda za su zalunce wannan mutanen kuma a bar su, doka bai aiki kansu. Nan kuma dokan ya ce in aka samu irin wannan abin, a doki mataki a sa kasa cikin wannan listing. To muka duba daga Nigeria, sau nawa ne muke ji video su fito suna yawo, wai wani ta fada kaza game da musulunci, an mata kaza ka anya, wani an mishi kaza ka anya domin ya faɗi kaza game da musulunci ko game da wani bawan Allah cikin musulunci, an mishi kaza. Nan muka duba wannan ababen da yana faruwa kuma a wato daga arewacin Najeriya yana faruwa, yana faruwa. To yana cikin abin da shi Donald zai ce kamar a janye wannan Sharia law nan, wannan doka na shari'ar da ake aiki da su daga arewacin Najeriya, a janye su, a bar aiki da su, ya sa komo kan doka na kasa, a ajiye wannan Sharia law na gefe. To shi wannan kuma Tinubu zai yarda da wannan? Mutane Najeriya za su yarda? Mutane arewa za su yarda? Tambaya kenan. To me yasa daga Saudiya America bata bukace irin wannan ba? Na yi magana da zu na ce domin akwai business, akwai ciniki, akwai kasuwanci. To nan inda Donald bai samu irin wannan, Nigeria ta yadda da irin wannan, to dole ne ta dawo ita kuma ta kawo mishi wani kasuwanci, wani business, wani ciniki wanda shi kuma ƙasar shi America za ta ci amfani. In ba haka ba, wannan igiya ba zai bari ba, zai masa ne ma Nigeria, she ta ba shi cikin ɗaya biyun ga she ta yadda. Amma wanne shi Donald ya fi so? Ni a gani na fahimta, a fahimta na kuma binciken da muka yi Cable FM ya nuna kamar ya fi so na kasuwanci, na business, na abin da zai kwaso arziki shi kuma ya kama kasan shi. Shi ne abin da ya fi so. Amma ya bi ta nan, ya masa ta wurin nan, domin ya masa ta wannan wurin, shi ya samo mutane a zauna kan tebur a bashi wani abu daban da yake so. Ya masa ta nan, ya masa sosai. Kuma wannan abin kuma gwamnatin Najeriya kuma ta san kamar in ta je ta ce za ta yi, arewa kuma ya zafi. Ya za ta yi yanzu? Shine shaidai ta yadda ta kuma ta zo ta wurin kasuwanci na wurin business, wurin abin da yake nema. To me yake nema? Wani abu ya bashi? Ababen da za a bashi suna da yawa, amma ta sama-sama akwai wasu karafa ko karafai, wasu karafai da yake yi Trump yana yawo duniya yana neman su. Ƙasashen da yake kuna da shi duka, shi masa ku yi yarjejeniya kaman Amerikawa sun zo su shiga wurin, in an gan karafan nasu ne su kwaso, ko ku a za ku sayar musu da araha, su kuma su yi muku kaza ko ta yi muku kaza. Wannan deals nan tana nan. In na ce tana nan, tana nan domin da aka survey daga Nigeria, an nuna cewa kamar Nigeria tana da cikin ƙasashe cikin Africa wanda take da irere wannan karafai nan, arziki ne ta kasa wanda yake ba so ma fitowa da su ba, amma an gan alama inda suke, an ga alama inda suke. Har ma gwamnatin Nigeria ya doki mataki inda za ta ce za ta doki $400 million ta shirya plant inda za a yi a amfani da wannan karafan nan in aka ciro su daga kasan nan. 400 million za a shirya wannan plantin nan. 400 million za a shirya mai wannan plantin nan, ya so a fara process wannan karafan nan. Wani karafai ne da yake motocin zamani, electric cars, cell phones, nuclear reactors da sauran ababen ga duka da wannan karafan ake shiryawa, da shi ake shiryawa. Wannan kuma nuclear reactors da sauran sun ga yana cikin abin da ke power manyan-manyan ƙasashen duniya kamar su America, Canada da sauran ƙasashen da ke Europe. Yana cikin abin da ke power su, yana ciki. Shi yasa in mutum in ka duba wannan angle nan da kyau, ka gan kamar ta wannan wurin nan ne Donald zai fi so a bashi wannan wato right ya samu wannan karafin nan. Zai so wannan abin nan. Kuma wannan karafin kuma, electric vehicles da muke gani, akwai ma a tama wato missiles, makaman yaƙin da ake yi, akwai amfanin da ake yi da su da yake in makami, in wannan missiles ya tashi yana zuwa inda ya kamata ya tafi. Duka wannan karafin suna cikin abin da yake ana amfani da su a shirya wannan abin nan. Daga cikin Najeriya, jihar na Nasarawa da Kaduna da Kebbi da kuma Cross River, an yi bincike an tabbatar suna da wannan karafai nan da yawa. Sauran jihohin Najeriya kuma suna da shi. To wannan karafai nan shine abu ɗaya yanzu nan da shi Donald zai bukace a bashi. Zai bukace a bashi wannan karafai nan. Inda nan gwamnatin Najeriya ba za ta je arewanci ta janye batun Sharia law na yi wulgi da shi ba. Kuma ya san wannan abu ne mai wuya da zai samu, ya sani abu ne mai wuya da zai samu. To gwamnatin kuma tana saka mai wuya. Za ta je arewa ta ce ma jihohin arewa kaman dukkan ku Sharia law na a janye, aje gefe, an bari daga yau. Za ta yi? In ta zo kuma musulman arewa za su yadda? Abu ne mai wuya. To yanzu ba ta yi wannan, za ta gama Trump kamar ba za ta iya ba, ga dalilai. Shi ya ce to shi dai ya ji, shi dai ya ji, shi ya ji, to amma me za a ba shi? To nan an zo kan wannan karafin nan. Kasa daga Japan, shekaran jiya da ya tafi wurin nan, shaida suka sign wannan agreement a bashi wannan karafin. Ƙasashe daban-daban ana sign wa bashi wannan karafin. Yasa Nigeria ta shirya, ta shirya wannan situation ga government tana saka mai wuya. In ta bi ta dama, ita da malamai da kuma wato musulmai su samu matsala cikin Najeriya. In ta bi ta hagu kuma, ta samu matsala kuma da manyan-manyan ƙasashen duniya. To ya za ta yi bin dukansu ta yi musu abin da suke so? Nan shine magana da muke yi on Qibla FM. Inda magana yake kiga, inda maganan yake kiga, kuma dole cikin biyun ga shayi ɗaya. Amma shi Donald na farkon nan ya bi ta wurin nan, amma bai dame shi ba, ba shi na abin da ya dame shi ba. Ba shi ne ba, na wurin arziki, na wurin wannan karafin nan shi ne abin da zai zo yake buƙata, shi ne abin, shi ne abin da romon kenan. Kamar yadda ga Saudiya an saka ta cikin wannan listin nan, amma shi aka samu romo, shi aka ƙyale, ba abin da aka taba yi. Ba ce an kai mata wani hari ba, amma shi aka kai mata jami'an tsaro kuma su je su tanye ta kare wannan romon nan. Nan masu saurare mon Qibla FM, kun gano magana. Haka kuma Najeriya za ta samu anya domin wannan romon nan a samu a sha. Dole ne. Don Tinubu wannan sha'anin Sharia law nan ba zai je yi wannan aiki ba. Kuma Donald Trump kuma ya fi Tinubu sani kamar wannan aikin ba zai yi ba, kuma ya je ya yi, ko da ya dace ma, gaskiya Najeriya za ta samu matsala. Ya sani, shi yasa ya san kaman ya nemi mafita. Tinubu ya nemi mafita. Mafitan shine ya doki wannan karafan ya ba America, ya ba ta dama ita ta zama tana gaba-gaba wannan a wato wurin shanin karafin nan. Tana gaba-gaba. To wannan kuma abin da aka fara daga wato Nigeria, ba shakka za a shiga sauran ƙasashe na Africa. Domin yanzu haka da muke magana, wannan karafen nan da muke magana game da shi, China, kasan China, ita tana fitowa da 60% supplying duniya. America tana fitowa da 15%. Shi ita China tana fitowa da percent 60, America 15. To ita American kuma dokokin kasan yana guide, yana hana ta ire-ire wannan bincike na tone-tone kasan. Ba kamar sauran ƙasashe ba ne, kamar su China ko Africa ba, a'a. Shi yasa in America, in dokokin ya hana ta tone-tonen, Abin da take yi ne she ta samo ƙasashen nisa inda za ta yi tone-tone. In ta yi wannan tone-tone, she ta kamo abin nan da za ta yi biya ma kanta buƙata, ba da ta ba ta nata kasa ba. Ba da ta ba ta nata kasa ba. Yana cikin yanda abin yake. Kamar muka duba ta sha'anin mai, America tana da mai, tana da yanda za ta ciro mai ta bar saye wurin mutane, amma tana son ta preserve nata mai da kuma kasanta. Yasa shi a saye wasu wurare a zo da su. Yasa nan abin da ake cikin nan, mai da Najeriya ke da shi bai wannan aikin ga, domin mai da America ke samun wurin Saudiya da su Kuwait, wato abin da za ta samu wurin Najeriya ko wanda ke Najeriya nan bai kai wannan ba. Ba compare, ba compare. In muka zo kuma wannan abin da nake ga muku on Cable FM, suna na Fuad Umar, ku buɗe kunnuwanku da kyau yau ina fafasa muku maganan nan. Akwai wani kasa cikin kudancin America, ba ƙasar America ba, continent na South America, na America, South America. A kasa na ana kiran shi Venezuela. Wannan kasa Venezuela sun yi takara aka zabi shugaban kasa. Shi Donald ya ce shi bai yadda ba, amma wani daban ta ci zaɓen. To ana nan, ana nan, sai ya ce ya ba mutanen CIA dama su shiga kasan su je su yi aiki. Kowa ya san kuma aikin da CIA za su je su yi da abin da suke yi shine mai a zo a yi shirye-shirye na juya mulki. To shi kuma Maduro, shugaban Venezuela, shi ya rikice, ya rikice, ya rikice, ya kai inda ya zo yana raba ma mutane makamai ka hanya, wurin aka zo su masu yi fadan wani. Ya rikice. To yana cikin strategy ne da ya yi. Banda wannan kuma, sai ya kawo jiragen ruwa na yaki ya zo zuba kan teku da ke kusa da Venezuela. Daga wannan lokacin shi ya soma halbe, wato yana jefa missiles kan wato jiragen ruwan da ke wannan guwan na, domin me? Wasu na aikin gari, wato shine drugs da sauransu illegally. Yana yi wannan abin nan. To nan me yake buƙata daga Venezuela? Me yake buƙata daga wurin nan? Domin baka ka ce mini kamar ya zo da wannan jiragen ruwa na yaƙin duniya wanda ya fi kowanne faɗi, shi ya zo aje wuri, the most advanced, kuma ya zo da most advanced military ya zuba wurin. Shin ya zo da wannan kudade billions da za a spend a yi wannan abin nan daga Venezuela ne? Ya zo ne domin ya cire wannan shugaba kawai domin a dibiya wata mata shi koma gida, ko da a ya zo ne domin shi kuma wurin na romo ya kwaso? Ba shakka wanda za ta zo nan kila ita ta yadda ta ba shi abin da yake so wurin nan, abin da shi wannan kuma maybe ba zai yadda ya bayar ba. Ba kan da za yi ya spend billions ya cire wannan ya dibe wata a ce ya koma gida kawai shi kenan. Billions nan me zai zo gaya ma Amerikawa ya je ya kashe kuɗin ya yi da shi? Ba zai yiwu ba. Ashe sa muka koma daga Kuwait, muka koma daga Kuwait, lokacin nan da Saddam ya shigo Kuwait, ya ce Kuwait kasan Iraki ne na asali, ya ƙwace. Shi America ta tafi Kuwaiti ta je ta yake Saddam ta kore shi. Sarakan Kuwait duka sun gudu suka bar Kuwait, daga baya suka komo. Me yasa? Abin da ya sa lokacin nan romo na wurin nan, alkawalinsu su kuma yana wurin nan Kuwaitin nan. Ba wasu zo ne domin su suna kaunan mutanen Kuwait ko sarakan ba ne, a'a, interest ne. Shi aka zo aka yi, aka kiyaye wurin romon na wurin mai da sauransu.
Shi yasa duka bashin da aka yi daga wannan yakin nan, daga da Kuwait da Saudiya, kuɗin mai suka biya da shi, mai suka biya da wannan bashin nan. Kuma mai kuma mai haraha, mai sauƙi, kuma yarjejeniya kama abin da za a so ka yi da mai shi za ka yi. Ya bai yiwuwa a zo kawai a ce wai za a zo a yi wani abu haka nan domin ana dai son wasu mutane ne kawai ake so a adalci. Inda wannan ne ana yi daga Kuwait, an yi daga su Saudiyan ga. Amma duka ana sa yarjejeniya ne na a ci amfani a sha romo. Haka kuma Venezuela nan abin da zai buƙaci a yi kenan, romo. Ce ya yadda, in bai yarda ba cire shi, wanda za ta zo ta kawo hanyar da za a ci amfani abin nan. Shi yasa daga Nigeria Tinubu kuma dole shi ya zaɓe ɓangare mai zai yi. Wancan na farko da na faɗi na ba zai yi wannan ba, ya kawo Najeriya ta yi zafi. To na biyu na shine most likely abin da zai yi, ya yarjejeniya kawai. Shi Donald kuma businessman ne. In ya sa maka zafi sosai kai yarjejeniyan da yake ya kwanta mishi da hankali, shi ya yi murmushi, shi ya shake hannunka kawai. Shi businessman ne, shi ya faɗi abin da zai yi ya kare ma ƙasar America ƙarfi da tattalin arziki shine gaban shi. Yasa in ta wannan anya za a bi ne to a bi. Amma Tinubu ya fahimci abin da Donald yake nema, ya fahimci abin da yake nema. Kuma cikin biyun nan kuma in Tinubu ya ki yadda cikin biyun nan, haka zai takure mishi, masa mishi har yi wasa ma juya mulki ma shi an tanya mishi, shi an tanya mishi. Wannan shine abin da Donald Trump yake buƙata, yake so, yake nema daga Nigeria. Kuma da kowane kasan da yake ya bi irin wannan hanyar ga. Pakistan daga wurin nan shi kuma ya America ta sa su cikin wannan listing nan, amma America ba ta ce za ta kai musu hari ba. Me yasa? Akwai amfanin da take ci wurin nan. Duk abin da America ta ga dama take son ta yi cikin Pakistan shi za yi. Wannan an sani. Kuma wannan kuma inda Pakistan take kuma tana bakin kofan China ne daidai daidai daidai. Ita wani abu ne America tana buƙatar wannan ƙasar nan ta yi aiki. Banda wannan kuma yan ta'adda kuma da yawa Pakistan kuma America na dokan inda take nan ta yake su, domin suna zo su yi training da sauransu wurin nan. In ba contain su ban suka kosa suna mata barna. Yasa akwai interest wurin nan. Interest na China shine na musamman. Idanunta na wurin nan 24/7. Idanunta na wurin nan 24/7. Tana kallo. Tana kallo. India na wurin nan. Alaka India da Pakistan na America da India da Pakistan ya sha bamban. Ita India tana fama ne ita kuma ta zama wani giwa ne na kanta, kamar yadda China ta zama wani giantin kanta, ita kuma tana fama ta zama irin wannan. Pakistan kuma suna sakiyan India da kuma wato China nan suna sakiya, ko da yake Pakistan ta fi alaka da China, amma ita da India ba su jituwa, ba su jituwa. Amma alakan da ke tsakanin Pakistan da China bai sa America ba ta yi alaka da Pakistan ba, domin alakan nan da ke tsakanin Pakistan da wato China shine domin mai abokin fadansu ɗaya ne, India. India da China kuma suna da fada na border, sukan zuwa yaki. Recently sun yake junansu. Shi yasa yana cikin abin da yasa Pakistan take aiki da wato India. Inda abin yasa kenan. She Pakistan kuma da America kuma suna da wani aiki daban da suke yi, wanda kuma ita kuma China kuma ba laifi ta yarda ta san kaman ita ya zo kan India suna da fahimta, amma ita da America kuma suna da nasu aiki ta gefe. Shi yasa irin wannan arrangement nan dole daga Africa, ba Nigeria kawai ba, Shi yasa abin da ke faruwa da Nigeria wani abu ne da ya kamata ECOWAS da kuma AU su fara hada muryar su wuri ɗaya domin su samu wani wato mafita mai kyau. Domin abin da ya sa na ce ECOWAS da AU, African Union, su hada bakinsu, muryar su wuri ɗaya, shine in suka yi shuru sai aka yi ma Nigeria wannan abin ita kade, to haka za a yi ma kowa ɗaya bayan ɗaya. To in dai Nigeria kuma ba ta samu mafita mai kyau ba, to ba wani kasa cikin Africa da zai samu wani mafita mai kyau, babu. Domin abin da ke Nigeria nan ya fi na sauran ƙasashen Africa nan nauyi. Shi yasa in dai wannan abin nan bai ya bar Nigeria ta samu wani favorable outcome ba, to ba wani kasa cikin West Africa nan da kuma Africa da zai tsira. Shi yasa wannan abin abu ne da yake na ECOWAS ne, abu ne da yake kuma na Africa ne gaba dai. Na san yanzu da nake maganan, wasu manyan cikin ECOWAS da Africa su kuma sun dago. Ba abin Najeriya kawai ba ne, domin ita Najeriya nan wani kasa ne da yake duk wani power duniya, duk wani mai ƙarfin duniya, inda yana so ya ja da Africa, dole ne ya soma daga Najeriya. Dole ne in ya ja daga wurin, ya gama wurin na, to ya gama da Africa gaba dai, gaba dai. Duk inda zai shiga, abin da yake so shi yi. Haka kuma ne in ya ja da Nigeria she ba dace ba, to sauran ƙasashen Africa nan kuma kagan kaman ba dacewa. To yanda Nigeria kuma za ya a help kari ta je ta yi wani abin da yake bai ma mutanenta alkhairi, shine a hada ƙarfin ECOWAS da African Union su yi magana da murya ɗaya, murya ɗaya. Kada a yi wani yarjejeniya da Nigeria daban, a je a ce za a je Ghana a je a yi wani kuma daban, ko a je Niger a je a wani daban. To wani Niger da Ghana nan, su in suka saya su kaɗai za su yi nasu, su za gama ma da su ne da sauri da wani wanga. Domin wani ya ce kaman, "Oh, ai Ghana abin da shi Donald ya ce ana yi daga Nigeria," wani ya ce ai Ghana ba yi, shi sa wannan abin ba zai kai Ghana ba. A yin ka so ma ji wannan magana na tun farko har yanzu, ka san kaman kowane kasan da ake so a masa maka ka iri wannan yarjejeniya, akwai anyan da za a bullo maka fawo. Yanda aka bullo ma Nigeria gan aka je Ghana kuma an bullo ta wani anya daban. Haka abin yake fawo. Aka je Niger kuma, a duba zaman da ake yi Niger, wani zaman sha bullo da wani magana daban ya shiga da Niger da Ghana cikin irin wannan matsala guda gudan. Abin very simple ne. Ana kowane da abin da ake duba yi shiga, an biyo nan an shiga nan, an biyo nan an shiga nan, amma abin nan da wuri ɗaya za a kawo ku, amma da anyan da za a biyo da ku nan daban-daban ne, amma an kawo wuri ɗaya. Sai shi yana da strategy ne da yake aiki da shi, shi a President Trump strategist ne, businessman ne kuma. Shi ya ce wai shi deals yake nema, deals ne ke nema. Shi yasa ya kamata su waɗanda yake suna nan da za su yi wannan deals na, su tuna kamar deals na a yi shi a tuna da wato Africa gaba dai. Inda Nigeria ba ECOWAS da AU ba su shiga cikin wannan situation ga sun saya bayan Nigeria da ƙarfi ba, she Nigeria ta gama da kanta, she aka bar wani kasa kamar Niger, Ghana, Togo, Benin da sauransu, su an hahade su ne. Ya salam. An gama da su da sauri. Shi ne fact nan. Domin me? Leverage ne Nigeria na leverage ne na Africa. Leverage, ina ce leverage, bi ma'ana wani nauyi ne da ke ba Africa dama ta yi wasu ababa, ita kuma ta ce tana da ƙarfi, tana da mutane. Shi yasa in dai wannan ƙarfi da mutanen ba su yi amfani daga Nigeria ba, na Ghana za su yi amfani, na Niger, na Togo, na Liberia, dukka za gama da su a haɗe su. Wannan shine gaskiya maganar da muke ga muku on Cable FM.
Shi abin da ke faruwa Najeriya nan abu ne da yake da Africa gaba ɗaya ake yi, ba da Najeriya ba ne. Da Africa gaba ɗaya ake wannan magana. Kuma shi Donald kuma deal yake nema. Kuma Bola Ahmed Tinubu dole ne kuma ya zaɓe da ya me zai yi? Zai je ce Sharia law da ake arewanci a bari, ya janyo? Ko da zai ce ku dai ku ci gaba, ya ce ma Donald kaman wannan ba zai yi ba, amma zan baka wannan minerals ɗin nan, wannan karafen da ke kasa da aka gani na baka wannan. Donald ya karɓi, ya yadda, da gudu zai karɓi. In ya yadda kawai she ya nemo wato anyan da zai fita cikin kunya, bi ma'ana save facing kenan. Kada wasu su ce kuma kama ya doke mu, yayi wani ciniki, yayi wani games, yayi wani business da shi, ya zo ya ce muna kaza, ma gashi da aka bashi karafin kuma ya juya. To wannan lokacin nan an bashi karafin nan, amma ya kuma wani yarjejeniya ce, to shikenan, ai abin da ke ciki ne mun ci gaba mu ba Najeriya taimakon da muke bata, mun bata arziki na abinci, na magunguna, mun kuma bata intelligence, amma abin da muke so kowane shekara muna so mu gan ci gaba, kuna aiki kan ababen da muka faɗi na shikenan an kulle case in nan. Kun ga wannan ya fita cikin situation na kuma ya rufe makan asiri. Anyan da za a bi kenan. Shi kaman an fita cikin situation nan, amma an ci an yi agreement nan, wannan dole an yi. Amma domin shi kuma kari ya ce mutane su zace kamar ya zo shi haka yake zo, ya zo ce ana ma mutane kaza, ya kaza, shi ya zo yi kaza, bai so wannan. Don ya exposing shi sa dole ne ya yi shi yarjejeniyan nan ta gefe, shi kuma ya ce ta kowane shekara ta zo ana gwada da ma abin nan da ya duba gyara, amma ci ya doki arzikin kawai ya ta yi da shi. Shi kenan, simple. Daga South Africa akwai matsalan da ya tashi daga wurin nan, inda ya je South Africa ya ce ma mutane South Africa, ya ce kamar wai ana yawan kashe turawa wurin ƙwarai. To wannan magana shi sa saboda shi ya janye wasu taimakon da ake ma South Africa, ya sa su cikin wani list. Mutanen duniya kan mamaki, aka ce kai, South Africa kuwa tarihinsu kowa saka ba wanda aka zu da jinin shi wurin kamar bakin mutum, amma zo kuma an ce wa tashi za a yi ba South Africa wani abu wai domin wani abu haka. Eh, gaskiya ne, akwai wasu criminals da yake suna zub da jinin mutane, amma ba na farin mutum kawai ba, bakake da tura kowa suna cikin victims na gaskiya ne. Amma da ya ce wai batun turawan kawai, shi mutane aka dago aka ce kai, to South Africa ta yi ta yi kuma tana birgima yadda za ta yi ta samu daidaituwa tsakanin ita da Donald Trump. To South Africa kuma ba ta gane inda abin yake ba. Abin nan ba batun wai wannan kashe-kashe da ba ne. In dai wannan batun kashe-kashe nan ne, takaddu da kuma videos da Donald ya kawo, wannan takaddun da videos kuma suna nan wannan farkon lokacin da ya zo mulki. Wannan abin suna nan. Tun wannan farko da ya zo mulki wannan abin suna nan. Me yasa wannan lokacin nan bai dibiya musu wannan ba, bai kawo wannan kara ya ce saboda shi zai ja kunnin su ba? Domin wannan farko da ya zo mulkin nan aiki daban ya kawo shi, ba wannan ba ne. Amma da ya zo na biyun ga kuma aiki ne na business, ya zo ne na deals, shi deals ya zo yi. Shi yasa wannan abin ya zama mishi anyan da zai bi shi kuma ya shiga daga South Africa nan. Kun gano? Shi yasa na ce in aka zo Ghana, Togo da ina, kowane kasa da abin da zai sa biyo a shigo wurin. Nan kuma anya ne da yake an bi kenan. Anya ne, shi aka bi wannan anyan nan aka shigo South Africa. Amma South Africa ko ce ta suka yi mamaki. A taƙaice daga South Africa na su kuma wannan deal ne shi sun yi. An ka kawo musu wasu abubuwa, shi sun yadda yadda za a yi deal sun ya sake ya so shi kuma ya favor wato ƙasar America. Shi ne abin da ke gaban Donald, shi ke gaban shi. Domin shi ya ce aim shi ne ya make America great, ya kara mata arzikinta. Yasa daga South Africa kuma ita kuma inda aka biyo mata kenan. Inda aka biyo kenan.
To, me yasa wannan lokacin nan akwai wani abin da yake ya fi muhimmanci da zai bi ta wurin nan? Shine me? Shine wani wato abin da ake ma sauran mutanen Africa in suka zo South Africa. Su kuma ana su da jininsu, akwai wasu ma kona su, an gaggan videos. Amma bai bi kan wannan ba. Abin da ya sa bai bi kan wannan ba, ba zai doki Africa ya ce zai yi wannan ba, domin ya ce zai yi wannan ya samo matsala. Ya samo matsala. Akwai ababen da yake mun zo mu yi wannan maganan nan daban. Amma wannan hanyar na ba zai bi wurin ba. In muka zo kan wannan shiri kun gano abin da ya sa. Amma shi ya biyo ta nan, nan kuma ya samo su inda yake. Domin shi abin da yake so ne fa, yana so abin da yake in ya kamo ka kuma zai samu abokanan shi duniya su yadda su tanye shi yi. Domin in ya sa maka sanction, su kuma su dibiya maka wani abu haka nan. Domin ka zo ka ce kamar, oh, kai kana fada da mutanen da ƙasar South Africa domin suna fitina mutanen Nigeria. Duniya wa zai tanye ka wannan fada? Kun ga bai samu wanda ma zai tanye shi da wannan. Amma shi ya zo ce wai ai daga wurin ana kaza kaza, fararen fata wurin nan da sauran turawa, ba fararen fata, turawa. She wannan maganan nan, to wannan magana kagan duniya kowa firgita, domin ka ana kashe mutane domin sun zama kaza. Turawa, kagan duniya dole ne kowa ya samu wanda za su ce, an da aka ne ba mu yadda a tashi a saya, dole, naturally, naturally. Shi sa yana doka abu ne da yake zai samu mishi dama ya shigo. Kamar daga Venezuela da ya tafi wurin nan, shi ya ce kamar wa abin da ya sa ya tafi wurin, suna shigowa wai yayan mutanen da suke mutuwa duniya, wannan drugs da suke kashe su suke shiga wurare, sa yana so ya magance abin. Hakan duniya kowa ya ce, "Ah, inda haka ne, ci gaba, ci gaba, ci gaba." Domin me? Ka san dai drugs ne yana barna. Donald yana da strategist ne kuma very wato experienced businessman ne. Ya san hanyar da yake nema ya gane inda weakness ke yake, she ya dibiya maka wurin nan. Yanda kuma ya dibiya maka kuma ya samu mutane su yadda. Ashe sa duk mutum wanda yake ya kosa da irin wannan abin, in dai dame ka, abu farkon da yake yi ne yana neman inda weaknesses ka yake kawai, da kuma me zai yi maka kuma a yadda ya samu masu taimaka mishi. Domin inda mutum kana nan ba samu wanda za su taimaka maka, wannan abin an yi bai yin tasiri, bai yin tasiri. Shi sa wato wani strategy ne da yake yana amfani da su, yana amfani da wannan strategy nan. To mu doke shi kamar worst case scenario ya je, mu doke shi kamar an waye gari she ya ce gaskiya yana so ya zo da harin da. Mu doke shi yanzu ta wannan hanya zai biyo. Mu yi magana kadan kan wannan. Mu yi magana kadan kan wannan on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. In Donald ya ce zai zo ya yake Nigeria, to abu na farko, yaƙin nan da zai yi ko fada ko harin da zai kawo, zai yi shi ne akan teku. Akan teku zai yi. Bi ma'ana zai je jefa wasu wurare ne. In ya jefa, sai ya fata abu ɗaya ko biyu ya faru. Abu na farko shine wannan ya firgitar da hukuma, gwamnatin Najeriya ta yi abin da yake so su yi na tun farkon da. Inda ta jinkira ba ta yi ba. In ta yi jinkiri ba ta yi ba, to sai jefa wannan abin nan. In ya jefa wannan abin nan, sai ya zauna gefe. In an irin wannan abin an jefa shi kamar kwana 2 ne, ko cikin sati ɗaya a jefa kamar sau biyar, kowane rana ɗaya ɗaya ɗaya. Bayan haka nan shi ya zauna gefe, pressure ya hau, either gwamnatin Nigeria ta yi abin da yake so nan. To in dai bayan wannan gwamnatin ba ta yi abin da yake so ba,
Kun ga ya jefa, zai jefa ne wuraren da ya ce su wannan criminals na su suke wannan abin nan. Amma shi ya jefa, shi bai samu gwamnati ta yi abin da yake neman ba. To ya kuma zo na biyu. Na biyun nan za a yi wani abu ne wanda mutane za su fito zanga-zanga kan hanya. Zanga-zangan da sojoji da polisan Najeriya ba za su iya su kiyaye ba, abin da za su yi. Zanga-zanga da zai bari shugaban kasan da kanshi ya san kamar lalle yanzu kujeran shi nan zuwa kamar 48 hours in bai kira Trump ya yi deal ba, zai sauka. Irin wannan zanga-zangan ne. To wannan lokacin nan iya yi wannan dealin nan ya yadda, to haka kuma za a ba shi kuma ruwan da zai kashe wannan wutan. Bi ma'ana me? Za a ba shi dama ya share kowa kan hanya. Wannan lokacin nan ya share kowa kan hanya, ba ce yana taka hakkin kowa, za a ƙyale shi domin wannan lokacin ya biya bashin shi. Share kowa kan hanya. Shi wannan lokacin shi share kowa. Shi yasa kuke gan kamar wani lokacin an yi kamar za a yi wani zanga-zanga ya yi zafi cikin wani kasa cikin Africa. Shi mutum ka zata kamar kai za a yi juya mulki nan, za a cire kaza. Bai kai 24 hours sai ka gan whoop, an share kowa koma gida. Wannan lokacin na gwamnati na ƙasar Africa nan ta biya bashi. Bashin da ta biya kuma an ba ta dama ta share kowa ka hanya. Shi da da ke ciki. Ta share kowa, shi ga kowa koma gida kamar ba wai zanga-zangan ba. An ba ta dama, amma in ba ba ta wannan daman ba, sojojin da polisan suna tsoro ma su yi aikinsu. Kujeran kuma shan ƙwace hannun gwamnatin nan. Shi yasa wannan lokacin da shine abu na biyun da zai zo, zanga-zangan nan. To, mu da kanshi kuma da zanga-zangan kuma an yi, she Tinubu da gwamnatin Najeriya ta yi taurin kai, har wa yau ba ta yi abin da America take nema ba. To an komo na uku. Na uku nan ku ji da kyau on Cable FM. Na uku in aka komo, shi za a taimaka ma mutanen da suke da saɓani da gwamnatin nan da makamai su zuba su buga da kyau su kada cikin Najeriya nan. Wannan yaƙin tsakanin mutanen Najeriya ya tashi kenan. Yanzu gwamnatin kowa sa abin da ake so yi da ita, shi ta sauka, ta gudu ko a kamo su. Amma inda ta sa ido tana neman wani abu, dole abin shi ta samu. Hanyoyin da za a bi kuma samu wannan abin nan daban-daban ne, suna da yawa, suna da yawa. Amma cikin ikon Allah ba mu fata kuma ba mu samani an kai wannan inda za a kai a yi wani abu haka ba. Amma deal nan dai Donald ya making shi clear, yana neman deal, yana neman deal. Abin da yake so a yi nan in ba ya yi, to a zo a biya shi da wani abu daban. Eh, a zo ya mishi wani abu daban, a zo ya mishi wani abu daban. Yana cikin abin da yake nema. To yanzu duniya ana kallon Bola Ahmed Tinubu, me zai yi? Yanzu dai kan Cable FM dai ina ce na faffasa abin nan, mun kara fahimta, kun gane gemu, kun gane abin da ake buƙata, kun gane abin da Donald Trump yake so daga Nigeria. Tinubu zai bashi ko bai bashi? In Tinubu yake bashi, ya Donald zai da shi? Ya zai da shi? Wani anya kuma da abin ga zai bi kuma ne kafin mu gama. Ga lemunan. Wani anya da wannan abin zai bi, Donald ya use irin strategy da yake use wa daga Venezuela, inda zai ce domin ya kara firgitar da Tinubu, zai zo ya zuba jiragen yaki a bakin tekun, ya soma Jejjefawa da niyyar cewa kaman gwamnati ta kasa magance 'yan Boko Haram da su sauran 'yan ta'adda, shi sa wannan abin kuma yana fitinan mutanen duniya. Isa ya zo wannan aikin nan, ya bi kan wannan kuma sai wurin kuma i jejjefa sosai. Ni ya so ma jejjefawa bayan an ce kamar wai suna, wato kamar yadda ya ce wai suna kashe mutanen Christians, an kuma kara kuma ce kuma kamar suna kuma tura mutane, suna tura mutane suna ta'addanci duniya. Gwamnatin Najeriya kuma ta yi shuru tana ba su dama. Ta wannan kuma an lauye ta da shi. An muka tuna daga Afghanistan, ai yana cikin abin da aka bi kuma aka je aka zuzuba wuri cewa kamar suna da iko su hana masu ta'addanci na cikin Afghanistan, ma sun san inda suke kuma sai suka bar su da cewa kawo su dai ba su san ba su iyawa da sauransu. Sai aka ce to an zo a yi wannan aikin nan. Wannan lokacin nan 1998 na, in mun tuna, akwai wani wato harin da aka kai ma Afghanistan. Wannan harin nan ai yana cikin abin da aka ce wai sun san inda suke, suka bari ba su wani ba, aka jejjefo. Da aka jejjefo wurin nan ɗaya, biyu, uku, aka jejjefa wannan abin, sha aka duba me za su yi, aka duba me za su yi, sun yi abin da ake son su yi, to ba su yi ba. Da aka jejjefa 1998, da aka jejjefa daga Afghanistan, ana duban ko sun yi abin da ake son su yi, she ba su yi ba. Da ba su yi ba, da aka komo na biyun nan, me aka yi? She aka ba mutanen Northern Alliance na makamai, mutanen Afghanistan ta arewancinsu, aka ba su makamai, aka ce to yanzu ku yake gwamnatin na ku cire shi. A kun ga magana na muku kamar inda ake bi, hanyoyin da ake bi. Shi aka ba su, aka ce to yanzu gwamnatin mutane da ke arewacin Afghanistan, shi aka ba su makamai, suna kiransu ya Northern Alliance, da duk wanda yake ka karanta tarihi ka sani. Shi aka ce su yake gwamnatin nan. To da aka ba su wannan aiki kuma su yi, suka yi, suka yi, suka yi, suka yi, suka yi, she abin ba su yi nasara ba. To ana nan, ana nan, ana nan, she aka zo aka kawo sabon hari. Yanzu da aka zo da sabon harin nan, an zo da a cire wato gwamnatin nan da wani abu da cewa kamar ba ta ba mutane hakkinsu, including mutanen Northern Alliance. Sannan kuma mata ba su bar su yi karatu, ba su bari ga kun ga shi aka kawo da yawa kuma aka zuba ciki. Yasa wannan ababen kuma kamar gaskiya suna hana mata karatu, gaskiya ne. Su sun ce wai addini da sauransu da nasu dalilai, amma an bi bika wannan ababen nan duka. Amma hana mata karatun nan, a suna sun hana su kafin wannan harin nan. Amma me yasa wannan lokacin da ya zama wani magana? Domin mai ta hanyar da za a biyo ayya a samo mutanen duniya su yarda da wani abu haka ne. Don mutanen duniya in ka ce musu kamar a mata na daure su aje su gida, ba bar su yi aiki, ba bar su yi karatu, kasan dole dole za su samu wanda za su tausaya musu sosai. Ta ce kai, inda aka na wannan mutanen ga suna enslave matan da maza a cire su. Yana ciki. Ko da yake mutanen Afghanistan da su Taliban da akwai wasu ababen da suke kuma an accusing su sun yi, da yake ababen na mummuna mummuna sun yi suna nan, ba ma su shiga wannan wuraren nan, ba wani masu mai ba ne. Ababen da yawa da aka ce sun yi, suna yi, sun yi duka gaskiya ne, amma suna yin kafin a samu matsalan nan. Wurin na ke duba kaman a ba shi ne abin da yake so ana so a hana su yi ba, ana so da su yi abin da ake so ko su kawo abin da ake son su biya. Wannan maganan ga mun fito da shi karara, mun explain, kuma ina ce waɗanda yake kuna sauraron mon Cable FM, ba shakka kun gane wato abin da yake ana ciki ana yi. Muna fata Kasar Najeriya, Ubangiji ya kare ta. Kasashenmu daga Africa, Ubangiji ya kare su. Kasarmu America, Ubangiji ya kare ta. Kasashenmu duniya, Ubangiji ya kare kowa, ya sa a yi ma kowa adalci, ya sa a yi ma kowa adalci. Yana cikin abin da yake muna fata, domin adalci wajibi ne kan kowa, ba kan wani kasa ɗaya ba. Shi sa zaman lafiya muke nema. Bola Ahmed Tinubu kuma Allah ya bashi hikima yadda zai yi shi da Donald Trump da America kuma su samu yarjejeniya wanda ba tucin Nigeria kuma ba tucin wani mutane. Inda gaskiya na ana tucin mutane cikin addinin Christian daga Nigeria, gaskiya Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya doki mataki. In ya san da zama, ya kamata ya doki mataki. In dai bai san da zama ba kuma, ya bukace a kamishi dalilai inda ake yi, intelligence, kuma ya aiki da su ya je magance abin nan. Musulmai kuma da ake musu haka nan, su kuma nasu ya magance su, ya karɓi intelligence ya aiki da su. Ya so ɓangarorin duka kasu zata kamar an masa mishi ne domin zalunci wani ɓangare ɗaya. Suna na Fuadu Umar. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu right here on Kibla FM. Until then, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.